Ina so ki je ki gudanar min da bincike, ki gano min waye ubangidan Tumuti.
Na gano cewa wata mata ce mai kuɗin gaske, hamshakiyar mai kuɗi. So ita ana ce mata Hajiya Ladi.
Duk inda za ku je kuka haɗu da 'yan diros ko ma'aikata, kai baka da magana da su, ita ce take da magana da su. Buƙatar mu ɗaya kawai, ta fito mana da hodar mu, mu kai wa Hajiya ita.
Daga lokacin da kuka sako min Nazifi, ɗaya bayan ɗaya za ku kashi kashinku a hannu.
Ai ta kashe maciji ne bata sare kanshi ba. Saboda saurayinta Nazifi wanda ta fi so duk duniya yana gurina. So ni na san faudata ba za ta taɓa salwanta ba. Kuna sane da barazanar da muke fuskanta. Muna buƙatar kyakkyawan tsaro.
Ok ma.
Amma wallahi ka ba da maza. Daman mace ce ƙarfin naka?
Ina so ka kama neman Inspector Rakiya a duk inda take.
Zira ne. Ya na ga kana shirin fita ko bai samu safa ban yi ba. Na kwana.
Lafiya.
Ba zira dai ne. Ya za a yi ka fita ko wata magana ba mai kwakwara ba. Ko ɗan murmushin nan da ka saba min mai sanyaya min zuciyata ba kai ba.
Naka kullum fita nake yau bakon fitan ne da zaki tambaye ni ko ki tuhume ni ina zan yi?
Haba zila dai ne. Ga breakfast ɗinka can na haɗa maka baka karya ba kuma za ka fita?
Ba na buƙata. Murmushi kuma ya ƙare daga gare ni.
Zila dai ne. Me yasa baka yafiya ne? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wannan abin da ya faru ya kamata a ce ya wuce, ka yi haƙuri.
Akwai yafiyar da tafi wannan da kike zaune a cikin gida? Ba dan yafiyar ba kya ci gaba da zama a cikin gida?
To amma zila dai ni dan murmushin nan da ka saba yi min in ji sanyi a raina ai ka yi min ko?
Allah sai na dawo wannan sai.
Ba zila dai ni. Akwai abubuwa fa da yawa da kake a cikin gidan nan in safiyar.
Ki haƙuri kan sai na dawo.
Zila dai.
Shi sarki ne yakan iya ɗaga daraja ta maso.
Ko rayuwa kenan. Wai yau ni zuwa ya zila dai ne yake wannan abu. Yau ni nake magana yake magana yake sa in sa da ni.
Halin so.
Amma ba komai. A juri zuwa rafi wata ran tulu zai fashe.
Halin so. Halin so. Halin so. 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 Halin so. Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Ina ganin Muna da dama sosai. So nake yanzu na dan samu ma ne gailula. Tunda dai ba gurin aiki zani ba. Ki kuma ki shirya kayayyakin ki a natse. Kin ga da lokacin tafiya yayi shikenan. Ba kuma fa duka zaki ɗauki komai ba. Iya abin da kika san kawai kina da buƙata na kurkusa. Komai akwai a can.
Ni fa har jikina ya yi sanyi.
Kamar yaya kuma? Me ya kawo mutuwar jiki kuma ya sanyi? Ana ta jiran abu ya zo na alkhairi kuma ya zo.
Abin da na hango shi ne, in dai har kana buƙatar asirin ka ya rufu, to kar a koma wannan gida.
Dan idan har muka koma dole asirin kai tono.
To da wannan gaskiya ne. Amma ina ganin hakan ba zai zama matsala ba, tunda kawai abu ne za mu riƙa ɗan yin sa dai a ɗan ɓoye zuwa wani lokaci kafin al'amura su bayyana.
Na fahimci kana son sirri. In dai ku kana son sirri, to sai dai a haƙura da wannan gidan. Mu ci gaba da zama a nan kafin nan lokacin da kake da niyyar bayyana kanka.
Akwai dalilai da suka sa na ɓoye kaina gaskiya. Bayan dalili na farko da na shaida miki cewa ina so in samu mata ta gari wadda take so na fi sabilillahi ba don wani abu ba. Kuma alhamdulillah na yi nasarar samun wannan. Bayan nan tun na ƙarami gaskiya ina da sha'awar na yi karantarwa, saboda ita harkar koyarwa abu ne da za ka samu lada. Ka koyar da wani wani abu ya amfani da shi a rayuwarsa ba ƙaramar riba ba ne. Wato sadakatar jariya ce mai ƙarfi. To yanzu gashi ina yi da ƙyar na sha fama da mahaifina a kan ya yarda na zo ne wannan rayuwar ba tare da shi ba. Idan har yanzu na bayyanar da kaina, to akwai abubuwa da dama da zan rasa su. Dalili na shine yanzu ina da yaƙini dukkanin mutanen da nake mu'amala da su a rayuwata masoyana ne na gaske, irin abokanai na, ga kuma uwa uba matata, ga kuma sauran waɗanda nake sauran al'amura da su na yau da gobe. Amma da zarar na bayyana, wataƙila za su sake min kallo, al'amarin kuma zai iya zuwa ba yanda nake tunaninsa ba. To gaskiya na daga cikin dalilan da suka sa nake ganin kamar ya kamata in ƙara jinkirta, ba na so a san ina da wani abu a rayuwa gaskiya.
To, Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbal alamin. So alhamdulillah, ina ganin gaskiya kin yi tunani mai kyau. Gaskiya ke ɗin nan ko ta daban ce. Babu irin ki da yawa a cikin mata. Duk wannan zumuɗin da kike na gida ki je babban gida ki mu'amala da sauransu, amma ki yadda mu ci gaba da zama a wannan ɗan takurarren gidan.
Ka daina zuga ni.
Ai gaskiya ce, dole a faɗe ta. To Allah ya miki albarka. Allah ya samu dace. So ina ganin duk abin da ke da buƙata kawai sai ki sanar da ni. Na san dai duk abin da mutum yake nema a duniya bai wuce ƙoshi ba.
Saboda ƙasar tamu ta yunwa ce.
Sai kuma ya yi kwanciyar hankali. To ina da mata masoyiya. Kin tabbatar da cewa mijinki na son ki, kina son mijinki. To ina ganin zance ya riga ya ƙare. Ko me yake so kuma zan iya kawo cikin gidan nan.
Allah ya sa dai mu dace.
Alhamdulillah ala zalika.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya.
Baraka.
Na'am.
Me kike nema a cikin kicin ɗina?
Wallahi kin ga wuƙa nake ta nema, yaya ne siyo min lemo zan yanka in sha. Don na fi son ga yana fita da ruwa ruwansa.
Shirya ƙyale.
To ba za ki sala sala ba sai lalle kin yanka da wuka?
Su da kyan.
Gaskiya ni bana buƙatar sala sala. Na fi son in samu wuƙa in yanka shi in ga ruwan nan yana fita in sha shi da ruwa ruwansa, domin kin ga yayana ne ya siyo. Kuma buƙatar sa ya ga na sha shi na ji daɗi, don kin ga ba dan mutum ɗaya aka siyo shi ba.
Baraka, ni kike gaya wa haka? To ina tabbatar miki wukar da kike tunanin zaki ɗauka daga gidan iyayena aka kawo.
To ki arziki nawa kika ci a gidan yayana? Ai kin ci arziki da yawa ba za su lissafu ba.
Baraka, ni kike gaya wannan maganar?
To wuƙa wata abin lissafi ce, ni wallahi kin ma ban dariya. Me wani wuƙa a abin arzikin duniya? Ni dai an yi walƙiya mun gan ku.
Iye, Allah mai zamani. Yau ni Baraka ta raina? Ni kike gaya wa haka? Shaɓɗijan. Ko dan an yi wannan sa'in sa shi yasa ta raina ni. To wallahi da ke da Zuladaini ba ku ishe ni kallo ba. Wallahi ba ku ishe ni kallo ba. Kuma in dai ni ce da ni ake zance, dan wallahi zan nuna muku iyakanku. Duk wani munafunci da kinibibi da kisisina za ku gani. Shaɓɗijan. Lallai an kashe maciji ba a cire masa kai ba. In na bar Baraka a haka, Da ni kake son ci.
Wallahi dole ne in guje ki. Yo, akan me ba zan guje ki ba? Ai ke kin riga kin yi expire a guri na yanzu. A'a, kamar ke gundindin da ke ki zauna muna gwada tsawo da ni da ke, ki ce wai ai duk uwa da take da ya kamar ki wallahi ba ta so ta ganta a kusa da ke.
Ba za ka auri yarinyar nan ba sai an laƙaba mata laifi. Dan haka baka da wata damuwa. Kai a matsayinka na wanda zai aure ta, baka da damuwa, baka da laifi.
Saniyar hutu. Ana nan an baje ko? An kama sana'a, ana abin da ake yi. Kai! Kai! An yi male-male, an bi kujera an kwanta. Ba ki da aiki, shi kenan aikinki. Ki kwanta. Kwanciyar ba mai amfani ba, ta banza. Kai jama'a.
Umma, ni wallahi mamaki nake. Duk iyaye suna son 'ya'yansu. Kowane uwa za ta so ta ga ɗanta a kusa da ita. Amma ni kullum in na zo gaba ɗaya ba kya son gani na, ni gaba ɗaya gudu na kike, kin gaji da ni, to wai me yasa?
Na ko guje ki, wallahi dole ne in guje ki. Yo, akan me ba zan guje ki ba? Ai ke kin riga kin yi expire a guri na yanzu. A'a, kamar ke gundindin da ke ki zauna muna gwada tsawo da ni da ke, ki ce wai ai duk uwa da take da ya kamar ki wallahi ba ta so ta ganta a kusa da ke. Ba ta so wallahi ta ga yar a kusa da ita, wallahi tallahi. To me zaki min? Ai yarinya, ki tafi gidan miji da yarintarki, ki je ki yi abin da ya kamata ki yi a gidanki. Amma kina tare da ni, ta ina zan so in riƙa ganin ki a kusa da ni?
Kuma ya kamata a ce yanzu kin saduda, duba da abin da ya faru da ya Islam. Kina gani ba kika yi ta tsangwamata, kika yi ta jin haushinta, kika tsane ta. Kalli kuma ƙarshe abin da ya zo ya faru. Ya kamata a ce yanzu kin saduda, wallahi kin gane hanya.
To da na tsangwame ta kuma sai alheri ya bayyana yan nan. Ai sai na samu irin abin da nake so. Ba gashi ta fashe ba. Mun samu yanda muke so? Ai abin da nake so kenan. Wace saduda zan yi? Ke, in gaya miki, yanzu zan fara cin duniya da tsinke, in rinka tsikarar ta yanda nake so. In gaya miki, ƙara'i zan yi, abin da ban yi a da ba, wallahi sai na yi. Ƙawaye sai na nuna musu na kece su, in gaya miki na kecere ni. In nuna musu ni ma wata ce yanzu. Abin da da ban yi ba a baya in yi shi. In fito a riƙa nuna ni ana cewa za ta can surukar shi ce, ana nuna ni. Ina jin daɗi, ni ma ina kaɗa kai yanda nake so. Kya ce wani wai shi yasa nake so ki koma gidan mijinki. In tabbatar kuma da mijin naki mai kuɗin ne. A riƙa min dobulin a gidan nan. Ita ta kawo, ke ki kawo, in bugi can in bugi nan. Shine na san na haifi 'ya'ya mata. Shine na san na huta. Dama mai 'ya'ya mata ai ce ake sarauniya ce. To ai ya kamata ni ma a naɗa min wannan sarautar. Yanzu in zama hakima, ni ma in zama hamshakiya, a riƙa nuna ni a unguwa ana yi da ni. Ana cewa ga ta can, ni kuma ina kaɗa kai ina jin daɗi, ina shakan numfashi ɗai ɗai yan nan. Haka ake yi. Amma ki zo ki zauna kullum kina nan a kwance kina ni kwanciyar taki biki sani ba, haushi take bani wallahi, saboda kwanciyar ki ba mai amfani bace a gurina. Da wani abu kika kunso kika zo da shi, wallahi ni zan ƙara lallaba ki riƙa kwanta a cinya ta ma sai ki kwanta. Saboda na san za mu tsigo in kika juye. Amma haka kawai ki zo kin duba duk kin nukurkushe mun kujera, duk kin karya mun kujera.
Alhamdulillah. Ya ƙoƙari. Alhamdulillah, ya ayyuka. Wallahi mun gode Allah. Allah, abokin aikin ka nake tambaya. Malam Okasha.
Oh, Okasha.
Da yake na je can sai aka ce min ai ya dawo nan da aiki.
Wallahi gaba ɗayan mu aka yi mana transfer muka dawo wannan makarantar. Amma sai dai gaskiya ganin Okasha yanzu zai yi maka wahala. Dalili da ya sa kuwa shine yanzu haka yana aji. Kuma da ya fito period ɗin gaba ma shine. So kaga kuwa yana busy yau. So bana tunanin gaskiya za ka iya samun ganin shi har ku samu wani tattaunawa da za ku yi. Sai dai ko in baka lambar wayarsa.
Eh to, amma Ko da yake ban ƙi ba, lambar ma in ka bin ba za ta ƙi amfani ba, amma matsalar magana ce muhimmiya kuma ina so a ce mun haɗu fuska da fuska gaskiya.
To ba damuwa, in ya fito break in Allah da zan gaya masa cewar ka zo. Me sunan wa zan gaya masa?
Faɗa masa Zile ne.
Zile ne ko? To Allah da zan gaya masa.
Yau in ba damuwa, taimakon da za a mun a sanar da shi, in ya so ko ba yau ɗin ba, in na samu lokaci sai in dawo sanda yake da lokaci sai mu tattauna.
Irin wannan zaka zo neman sa mafi yawanci ka rinka zuwa kamar irin ranar Talata. Shine ba shi da period da yawa, yana ɗan zama ya ɗan yi nazari shi ma kansa. So zaka fi samun ganin sa irin wannan ranakun Allah.
Insha Allah.
To shikenan. To ba damuwa, na gode, ni ma zan ɗan shiga aji. To na gode, masha Allah. Zan gaya masa insha Allah.
Tashi lafiya.
Yawa.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala, mi nazari.
Wannan ba matsala, kawai ai ƙoƙari a kammala, so nake na ga an yi da abin da ya kamata ba tare da an bata lokaci ba. A'a, na fi son da ta zo kawai tana zuwa a gama.
Abin da duka shuka.
Ai ba zai zo da ta zama ba cikin mutane. Wanda ma dai ya zama wajibi dole sai an zo an saka hannu da kawai za a gama komai ba sai ta zo ɗin ba. To shi kenan. Da Allah ya ƙoƙari a yi haka. To na gode sosai. To madalla. To shi kenan. To Allah ya taimaka, sai ka ji ni.
Mutumin da ya ce zai yi bacci shi ne ka zo kake ta waya.
Wayar ai taki ce, ke ma ta shafe ki ai.
Ni kuma?
A na sa ni za a buɗe miki account a banki, kuma zan je da ke za a miki international passport, saboda shi nake so za a buɗe. Ba na so wani abu ya samu tangarɗa tsakanin irin ranar haihuwarki da BVN da sauran wasu abubuwa. Saboda ina so na ɗan sa miki kuɗi masu ɗan nauyi, ke ma ki riƙa ɗan jin su, dan idan buƙata ta tashi kin ga ba sai kawai an neme ni ba, ko ba haka ba. Sannan kuma idan za mu tafi jifan shaiɗan, kin ga tare za mu tafi.
Ya Rasulallahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ce zan kai ziyara.
Insha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Na ji daɗi. Allah ya ƙara arziki.
Amin ya rabbal alamin. Ai na fi son ki ni da ke duka mu zama iri ɗaya, matsayi ɗaya.
Ba ɗaya muke ba, tunda dai duk abin da na zama a ƙarƙashin ka na zama, kan ko ba ɗaya muke ba.
Ba yanda za a yi matata, ni ina da kuɗi ta dinga zaune a bakiriya. Ke ma dole ki riƙa jin ki da nauyi, matsayin mu iri ɗaya. Yawwa, yanda zan yi buƙata ke ma ki baje kolin ki, ke ma kina da mabukata, kina da masu neman taimako a wurin ki. Kin san su. Saboda haka kin ga kawai su ki riƙa ɗauka ke ma kina yi musu, ko ba haka ba?
To shi ke nan, tunda dai ka ce haka, Allah ya ƙara arziki.
Amin ya rabbal alamin.
Amma na ji daɗi.
Ke matata ce, don haka kawai in dai ina da matsayi kina da shi, kawai in ni mai kuɗi ne kawai ke ma mai kuɗi ce. Da haka kawai kin zama hamshakiya. Ya rabbal alamin.
Amma na ji daɗi.
Kuma ki zama cikin shiri saboda za mu je jifan shaiɗan. Yawwa, za mu je umra insha Allah kafin lokacin aikin. Ai mun dinga zuwa kenan insha Allah.
Allah ya yarda, na ji daɗi. Zan je in kai ziyara.
Insha Allah. Aji a
Amma ina tabbatar maka.
Yushau kenan. Wato Yushau, abin da nake so da kai yanzu shine ka yi ƙoƙari ka matsa sosai akan magana auren Baraka. Idan kai haka, to kana da damammaki bila adadin.
Kai, Jibrin, ni ko kana ban mamaki. Kamar ba kai nake gayawa ga abin da ya faru ba. Ce maka fa ne ya kama mu muna maganar akan cewa dukkan abin da muke faɗe, dukkan abin da ya faru akan yarinyar ƙarya ne, sharri muka yi mata, ba gaskiya ba ne. Haka ya zo ya same mu muna tattaunawa a kai. Na gaya ma maganar nan.
Yushau, a duk bayanan nan da kai mun fa, na fuskanci cewar laifuffukan nan fa shi mijin ba zai gane kai ne kake da laifi ba.
Don haka dole laifuffukan nan za a tattara su ne a ɗora ta akan ita matarsa. Kuma ya gane haka. Ba za ka auri yarinyar nan ba sai an laƙaba mata laifi. Don haka baka da wata damuwa. Kai a matsayinka na wanda zai aure ta baka da damuwa, baka da laifi.
Jibrin, ni fa gabaki ɗaya kaina ya riga ya kulle. Na rasa gabaki ɗaya ta inna zan kama, ballantana ma in fara. Ta ina zan fara kenan yanzu?
Wato Yushau, kai a rikice kake. Tamkar mara lafiya kake kai yanzu. Ni kuma likita. Gona fa ka zo nake baka shawarwari tamkar mara lafiya ne ya zo gun likita. Don haka yanzu ba a nutsuwa kake ba, ni kuma a nutse nake. Don haka na gano hanyoyin da za a bi a bulle, kai kuma baka gane su ba. Baka da damuwa tunda kana da ni.
To, wannan wace hanya kenan? Kuma ta ina zan soma?
Da baka waccan shawarar ba? Ai ta inda za ka fara, ni din ne dai zan gaya mata inda za ka fara. Baka da damuwa Yushu. Yushu da.
Halin so, halin so, halin so.
Umma. Umma.
To, me? Yaya? Menene? Ya aka yi?
Don Allah, aron waya za ki ban, zan kira waya, ko kuma ki ban kuɗi in sai kati.
To, in baki kuɗi ki sai kati. Me kika kasa min na je na sayar? Na samo ribar da zan kawo miki ki sai kati, uwata. Kawai sai ki zo ki ce in baki kuɗi ki sai kati? Ke shi kenan ko? Sai dai ki murmuri nawa. To bari ki jin gaya miki. Duk wani abu da kike tunani a gidan nan na ɓangaren ki ne nake ci da, to babu fa, ya ƙare. Waya kuma gata. Ku kuka siya min? To, da zan sai waya ta ban je na ce a cika min ba, bare ki ce sauran waya ce ta rage. Babu wannan. Wa za ki buga waya?
Ya Islam zan kira.
Wa?
Ya Islam.
Islam. Kin ko san abin da yake faɗa? Za ki dungushe mata auren ne ki damun da ita gida?
A Umma, kiranta zan yi fa mai zumunci.
Zumunci, sannu. Sarkin zumunci, to ki yi shi da ni. In dai zumunci ne da ni zaki, ni da kika liƙe kika nanewa nayi nayi in yage ki ki tafi gidan ki. To da ni zaki zumunci, amma ba da Islam da take gidan mijinta tana hutawa ba. I an ji ta fashe ta buɗe, mijinta yayi kuɗi. Shikenan kuma za a dame ta. To me za ta baki? Za a yi roƙo ne?
Ni fa ba roƙanta zan ba, kiranta zan fa mu gaisa, ya tace.
To zumunci a bashi. Kawai tunda kin liƙe kin zauna a nan ki yi shi da ni, ai ba lalle ba ne. Nauyin ki ba akan Islam yake ba. Ni Hajiya Baturiya ni ce nan nauyi na yake kanta. Yawwa Hajiya. Ni ce nan za ta ɗauko ta kawo wa. Ba ke za ta riƙa baiwa ba, ke zumunci ne, in ta ga dama ta yi. In ta ce ba za ta yi ba ma ba dole ba ne. Wani abu ne? Waya in kika ga na ɗauki wannan wayan na. Ki tafin, in ya ce za ki tafin zan ranta miki kuɗin mota. Ki je ki hau a daidaita sahu ya kai ki. In ya so in kin je in kin samu sai ki biya, dan sai dai bashi. Ni yanzu tsakanina da ke na gaji kuma. Yawwa, sai dai bashi tsakanina da ke. Kuma gidan Islam bari ki jin gaya miki. Ni ba na son kwalama. Yawwa, ba na son kwaɗayi. Ke kin cika kwaɗayi da kwalama, na lura da ke wallahi kamar ba ni na rene ki ba. Na san abin da zai kai ki gidanta kenan. An ga suna hutawa yanzu a je a ci kaji. Ke kin baro na gidanki yanzu kin daina ci. Shine zaki je can a karya kashi. To ban ma bakki ba, ba da yawuna ba ni in kin je gidan Islam ba da yawuna ba, saboda haka kar ki ƙara mata ka ki je gidanta. Ki bari in kin koma gidanki kina kan jin daɗin rayuwarki ke ma. Kina miƙo min ina gani na shaida. To na yadda. In lokaci lokaci ki je ku gaisa, ita ma kuma na san za ta je gidanki tunda ita ma mai zumunci ce Islam.
Za ki buga mai wayan ne in baki?
Fara kira shi.
Sai ka ce wata mummuna ka in kira shi, wai ke mai abin tausayi ungo. Ki kira. Saura kuma in ji wani labarin daban. Yawwa. Ha kawai. In ba haka nake miki ba za ki zuciya ki tafi gidanki. Haka kawai sai dai ni ita ta kawo ke ki ci, ke ma ki kawo ita ta kawo, shine riba.
Hello?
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 Baka gane ni ba ne?
Na gane ki mana. Amira ce.
Ya aikin, ya harkoki?
Alhamdulillah, gida lafiya, kasuwa kuma sai godiya. Alhamdulillah.
To kaga akwai abubuwan da nake buƙata ne, kusan komai da nake amfani da shi na nan duk sun ƙare.
Ba komai, in dai dan kaya ne. Wannan ko ni sai in ka miki ko kuma in sa a ka miki su.
Kamar kayan sawa.
Wannan ko ni da kaina sai in ka miki.
A'a, ni dai da ka bani na ji na ɗauko da kaina. Kaga kai kullum aiki, ban san wani lokaci za ka zo ba.
A'a, na ga miki gyara ake yi. Gyara ake, ki bari na samu lokaci wannan zan kawo miki.
Ni dai na fi so ka banni in je in ɗauka da kaina.
Ki yi haƙuri. Duk abin da kike so ki lissafa zan sa a kawo miki ko kuma ne ta son kawo miki da kaina. Kin ga yanzu ina da baƙi ne, ki yi haƙuri. Za mu yi magana. Hai, ana wata ga wata, ana dara ga dare yayi.
Assalamu alaikum.
To yanzu makaranta aka yi ko kuma ofis?
A in kika ga wannan to sai makaranta, yanzu jan biran kawai zan ɗauka in ƙara da shi.
To shi kenan.
Har yanzu a malam makaranta na nake. Don haka magana ofis babu wannan zance. Ni da na koma wani abu kuma ba harkar karantarwa ba, ai watakila sai kuma zuwa ƙarshen shekara. Ke kaɗai fa kika san cewa fa akwai wata harka fa. A fa ci gaba da adanawa, eh? Amma ko a malam makaranta ta yi sanyi.
Allah ya nuna mana.
Amin ya rabbal alamin. To, kin ga tun jiya nake ta cewa da ke ki faɗi me da me kike so. In na tashi dawa in to miki da shi. Kin yi shiru, kin yi kurin baiwar Allah. A gaya man san menene zan to miki da shi. Dan faranta miki da kici daɗi. Eh?
Na san ka san shi. Na dai shekaran jiya ka kawo, jiya ka kawo, kuma na san yau ma insha Allah za ka kawo shi.
To wannan wani abu ne haka, ai gwara a gaya man san menene, kin ga sai in ƙara ƙaimi. Ko ba ka ba, in ina ka ɗaya sai in ka biyu ko uku ko huɗu ma. A tunda dai na san ana son. A yi mini bayani.
Na shi?
Yana.
Kai ne. Idan har ka dawo gidan nan lafiya to alhamdulillah.
Wallahi ya Allah ya baki kima. Kina da basira. To insha Allah in dai ni ne bi iznillahi in dai na dawo gida shi kenan zan ce ya kare ko wannan na san da shi. A bi ma'ana ina so wato ainihin a yi mini bayani wani abu da ake da buƙata ko wato ainihin na lasawa ko na tamnawa ko kuma wato ainihin na wasu al'amura da ake da buƙata a gansu, sai a mun bayani, ko ba haka ba in to miki da wani abu da zan faranta miki da kima ki ji daɗi bayan kuma ni ɗin kaina.
Duk abin da ka ji ya burge ka to ni ma ya min, ko menene ina maraba da shi a cikin gida.
Allah ya bani iko.
Yanzu dai mu je taka ma, kar kai latti, 'ya'yan mutane suna can suna jira.
Gaskiya ne, in suka makara so ya musu bulala, ni kuma ba bulala ne.
Halin so, halin so, halin so.
Alaƙarka da Latifa. Ai dama ni ne nace na yi ruwa na yi tsaki a cikinta ko?
Ma'aru, me kake nufi? Alaƙa ta da Latifa ba kai a ciki, alhalin kuma kai kaɗa ta.
Yi magana mana, it's like akwai abin da yake so ki faɗa.
Gaskiya wannan abokin naka ba so na yake yi ba, ya sha'awa ta yake yi.
Wai saboda baki da kunya Latifa, wai mijina ke so ki aura?
Ni fa ban ce komai ba. Ni ban ce ba na son bawan Allah nan ba.
Ni fa a yanzu ina ganin lokacin aure na yayi.
Dama haka aka ce mata ta tafi aiki, miji ya zauna a gidansa ya dafa abinci.
Yanzu ita saboda Allah ba za ta zauna ta dafa maka abinci ba, sai ta ɗauko wannan balagaggiya ta zo ta haɗa ka da ita a gida.
Daga yanzu wasan zai soma. Ai dole ne sai na sa yaya zargi.
Subhanallah. Wannan zamani, wannan zamani muke ciki.
Wannan irin maganganu ne kace jera mata, me kace so? So kace ita ta yarda da kai kenan?
Yanzu da abin da ya bullo kenan mama, wai zargi na yake da abokin shi Ibrahim.
Zargi kuma?
Ke ko me zai faru fa a ƙasar nan sai dai ya faru. Babu abin da zai hana in auri Ma'aruf wallahi. Ta yaya za a yi in ga abin da nake so kuma sannan in yi haƙuri da shi?
Wannan ai ba magana ba ce.